Can you speak Hausa?
Indeed, I can. Hausa, a fascinating language spoken primarily in Nigeria.
Assalamu alaikum jama'a, wannan katafaren ginin da kuke gani a baya na gidan ajiye littattafai ne, ko kuma in ce ɗakin ajiye littattafai na nan birnin Beijing. Kun gan shi. Gwanin burgewa, gwanin ban sha'awa tun daga waje. Rana ta kusa faɗuwa, yamma ta yi sosai, amma ku kalla ku ga yadda mutane. Duk wannan sanyin da ake yi, mutane ba su daina fitowa.
Sinanci 图书馆。
To ina hanyar shiga?
美好在安静中传递，共同营造舒适的阅读环境。谢谢。
Kai. Masha Allah. Bari dai in wuce. Kai jama'a, kun ga wajen karatu fa. Yanzu wannan dan Allah ko ba dan karatu ba, ai dole ka shigo kai kallo. In aka ce muku mutane sun ci gaba, kawai an ci gaba. Gwamnati ta ware maƙudan kuɗaɗe irin wannan a tsara wannan waje kawai saboda mutane su zo su duba littattafai su yi karatu. Saman wannan abin da kuke gani, rubuce-rubuce na ta fitowa iri-iri. Wasu da Chinese ne, wasu kuma da sauran yaruka daban-daban. Ɗakin karatun yara su ma sai da aka ware musu. Dama kuma ƙasar nan sai an ma yara nasu na musamman ai. Jama'a, ku kalli wajen nan fa, wannan ɓangaren yara kenan. Kun gani? Ƙananan yara suna karatu.
Baba. Baba. Baba.
Sai aka yi musu wurin ajiye littattafansu a ƙasa-ƙasa saboda na yara ne. Kun gan su? 'Yan matandai ne, 'yan kuci-kuci. Wancan ya gama nashi karatun ya maido littafi. Kun ga wani wajen shi kuma yanda yake jama'a. Wato ba za ku gane an mana nisa ba sai kun ga yanda sauran ƙasashe gwamnatinsu take zage dantse wajen kawo musu ci gaba. Ku duba ku gani don Allah. Wannan AI ne, in ka tambaye shi sai ya baka ansa.
可以帮助解
Kun ga 'yar speaker?
请详细说明。
Ta nan ake masa magana.
当然，2122。我精通多种语言，包括英语。
Can you speak Hausa?
Indeed, I can. Hausa, a fascinating language spoken primarily in Nigeria. Hausa is a widely spoken language in West Africa, particularly in Nigeria, Niger, and Chad. 星夜马干的豪萨苏呀呀苏奈皮。
A'a, wannan Hausar fa sai mun sake nanata miki ita gaskiya. Menene wani ya ya suna ki?
Saurare ni, Hausa nake yi miki.
A nan kuma suna nuna kalar kayansu da suke sakawa can baya ɗin nan, irin kayansu na gargajiya. Ga su nan za ku gansu yanayin yadda ɗinkunansu suke.
Kuma su duk yanda suka yi abu na zamani, sai sun san yanda suka yi suka ɗan saƙalo nasu na gargajiya na asalin kakanninsu ɗin nan, ba su yada al'adarsu.
啊，又擦地面了，地面又不干净。
To kun ga shi kuma can saman yanda yake, amma nan wajen karatun manya ne. Can ƙasa shi ne na yara, nan kuma sama na manya ne.
Foreign language book.
Wannan ɗan akwatin da kuke gani, kun san ba a yawan surutu ko hayaniya a nan saboda karatu ake yi. To sai aka yan akwatunan nan ta yanda wanda yake son yin magana sai ya shiga ciki. Nan kuma ɓangaren masu amfani da kwamfuta, za ku ga an aje su kaman iPad haka take a jikin wajen. Kun gan su na a ɗan cikin ɗan rami-ramin nan, za ka iya ɗago ta sama. Ga wasu kuma masu faɗi. Ɓangaren littattafan yarukan ƙasashen waje. Idan ka ari littafi nan za ka dawo da shi. Na'urar da ke wajen ita za ta tsara su ta mai da kowanne yanda yake. Ta san inda kowane littafi za a aje shi. Ga kuma akwatunan saka littattafan nan a cikin wannan gilashin da kuke gani. To jama'a, kun ga dai inda ake ba harkar ilimi da mutanen ƙasa muhimmanci. Babu cuwa-cuwa, a saki kuɗi a harkokin da za su yi wa mutane amfani, a ƙari cikin jin daɗi da farin ciki. Menene abin da ya fi ƙayatar da ku game da wannan ɗakin karatu? Ku rubuta min a comment. Don Allah ku ga irin kyan da wajen nan ya ji daddare. Gwanin burgewa malam. To jama'a, sai kuma idan mun haɗu wani karan. Bye bye.